Mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, in ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke ci waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara taku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaron da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu babu bambanci. Kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Saƙonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya yau sun zara ido sun kashe kunne suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara taku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
To idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, wata tawagar mahukuntan ƙasar Chadi ne suka kai ziyara yankin Difa, inda suka gana da wasu shugabanni a kan hanyoyin da ƙasashen biyu ke iya samun damar amfanar juna. Wakilinmu Musa Mani Turaki ya halarci wani zama da aka yi a yankin na Difa, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tawagar ta ƙasar Chadi da ke ziyarar aiki a nan Difa ta ƙumshi janar ɗin soja guda biyar, sarakunan gargajiya, ma'aikatan gwamnati sai wakilan ƙungiyoyin manoma da makiyaya. Gaba ɗayansu suna ƙarƙashin jagorancin Janar Saleh Hagar Tijani, gwamnan jihar Lak. Sun zo Difa ne domin rattaba hannu akan wata yarjejeniya da ke bawa kiwo da makiyaya da ke kai kawo a kan iyakar waɗannan ƙasashe cewa da Nijar da Chadi sabon lumhashi a game da sana'arsu. Ga matsakuran jawabin da General Saleh Hagar Tijani na jihar Lak ya yi a gaban mahalarta. Mun zo ne domin sa hannu akan wata yarjejeniya tsakanin makiyayan da ke kai kawo a kan iyakokin Difa, Nijar da jihar Lak a ƙasar Chadi. Kun san ƙasashen namu biyu na zaman ɗan juma da ɗan jummai. Muna tarayyar iyaka mai tsawon gaske wanda a kanta makiyaya ke kai kawo. Manyan ma'aikatanmu na da kwana 3 domin zaƙulo hanyoyin da za su kai ga rattaba hannu ko rayuwar makiyayanmu ta inganta. Taron ya samu halartar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu faɗi tashi domin ganin kiwo ya inganta a Sahel kamar su APES, kamar su SILS, wadda Professor Sanusi Atta ya wakilta. Kiwo na ɗaya daga cikin gimshikin tattalin arziki a karkara don yana sayo tsakanin 10 da 15 a cikin 100 na kuɗaɗen da ke shiga a jihun al'umma na ƙasashen Sahel irin su Burkina Faso, Mali, Niger da Chadi.
Kiwo ya kasance ɗaya daga cikin hanyoyin da ƙungiyar SILS ke amfani da su wajen yaƙar yunwa da rashin abinci mai gina jiki da ke addabar yara ƙanana. Sai dai kai kawo da dabbobinmu ke yi na fuskantar ƙalubale. Professor Sanusi Atta ya ci gaba yana mai cewa dubi da haka, ƙungiyar SIRS ta ƙudiri agazawa manyan proje kamar su PRAPS, wanda ya mai da hankali wajen ganin tuntuɓar juna wa makiyayan da ke kan iyaka ta zama akai-akai. Jami'ar Difama ta samu wakilci ta hanyar Dr. Hamed Bashir, wanda ya yi muhaddara ga ma bitar abubuwan da ya faɗi yana gab da sabkowa daga mambari.
Shine muka yi taro muka ce ya ne za a kawo guduma mutanen nan, makiyayan nan su samu su da dabbobin nasu su samu lahiya, tafiya da dawowa duka babu cikas, babu matsaloli. Ana so a hada ƙarfi da gwiwa da jami'an tsaron namu su sa lafiya a tsakanin mutanen nan jihohi nan a samu kwanciyar lafiya. Akwai abubuwa diya wanda ya shafi makiyaya, wa kaman wajen shan ruwa, wajen lafiyan dabbobinsu.